بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi, daren 29 ga watan Jimadal Ula, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446 daidai da ta 28, 28 kuma dai 30 ne ko? Daidai da 30 ga watan 11 shekara 2024. Wannan kuma Allah da shine ƙasar ɗinmu na 974 cikin jirgin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi mai albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani ya asasa domin da awarsa. Da fatan Allah i da nufi, Allah shige mana gaba ya samu kare lafiya. Allah ji malam da rahama. Kafin nan ga wannan tambayoyi haka. Malam, mutum ne yana sallah ya kai raka'a ta ƙarshe, sai wani ya zo ta gefensa ya faɗa kwata har ta fallatsar ma mai sallah. Shi ya matsayin sallar yake? Ga matsayin sallar take kenan ko? To kwata dai in kula kala kwata ba za a yi mata hukunci kwara ɗaya akan ta ba, domin akwai kwatami wanda ke ruwan wanke-wanke ne da sauran waye suke biyowa gida, suke biyo rariya. To in irin wannan ne kaga ba najasa ba ne, ina fatan fahimtar, dan ya fallatsa sallah tana nan. Amma akwai wata bayan gida ne fitsari ke biyowa ta bayan gidan mutane da kashi, to kaga wannan najasa ne. Don ta fallatsa ko ta hiya kake sallaka ta tashi aiki tukuna, sai ka tashi ka wanke, domin sharaɗin sallah shine tsara daharatul badani wa thawbi wal makani. Za samu tsarkin jiki, tsarkin tufafi da inda za ka yi sallah. Yanzu wannan ya ja maka babu tsarkin tufafi, za ka sallaka ba ta abin nan ba ta inganta ba. Amma in dai irin wancan ruwa ne ko na kwatami, ba sauran kwata ma da ruwan abin nan kai ruwan sama da ke taruwa wanda an fallatsa mai sai ga kamar najasa ta faɗa mashi, wannan duk ba najasa ba ne insha Allah. Hukuncin wanda yi alwala ya shafa mai bayan ya gama. To me haɗa alwala shi kuma da shafa mai? Kun fahimta? Alwala shi tana nan ba abin da ta yi, ya yi alwala ya shafa mai, ba ma wannan ba, da zai yi alwala sai aski, ta karya alwala ko tana nan? Ko yi alwala sai yanke ƙumba, ta karye ko tana nan? Alwala shi tana nan, babu ne faru da ita. Kuma ci wani abun ko? Ta wannan kuma ya ce, me hukuncin mutumin da ya je coci saboda an gayyace shi ɗaurin aure? To wasu malaman suna gan zai iya zuwa, kuma suna ganin ba zai iya zuwa ba. Ala ai halin wannan ya danganta ga maslaha da mafsada ne idan mutum ya gani.
Don akwai maslahar da yake gani za a iya cimma a zuwa din, zai iya zuwa coci din, amma ba zai komai nasu ba. Don da ai Kiristoci sun taɓa gayyata Sayyidina Umar, ya ce amma sai kun cire kaza, kun cire kaza, bai ki zuwa cocin ba. Da haka babu laifi in ya je idan akwai maslaha da ta kunta ka, kuma ba zai kai ga ya yabi su, ya yabi addininsu ba, ko ya sassauto daga nashi addini din. Wannan ce me hukuncin wanda yake signature da sunan Allah? Ma'ana sunan Allah shine signature ɗin shi. To muna ganin ga cin kurakurai, bai kamata ba haka. Wato taƙila san Allah ne, san addini sa shi haka, ko kuma dan ka a cuce shi ne, wallahi alamu. Amma dai wannan ba zai zama abu daidai ba, domin ya ce signature, to ba sunan Allah fa zai rubuta ba, ko zai yi sunan Allah da wani kwacalcalo da wasu abubuwa mai da signature, ba dole kowa ya gane sunan Allah ne asali ba, a iya wulakantawa. Wataƙila ka ce min to ai annabi hatimin manzan Allah da yake rubuta sarakuna kafirai akwai Muhammadun Rasulullah, kun fahimta? To kaga wannan ai suna ne ƙarar sunan Allah da sunan Muhammad a cikin shi Rasulullahi. Sannan kuma kar ku manta manyan sarakuna aka ringa aikawa, waɗanda wannan takarda galiban ana ɗauka ne a killace ta, a ajiye ta a waje mai muhimmanci, ba za ta zo ta ba. Amma signing ɗinka gobe ka iya ganin shi a wajen mai ƙosai kuma da sunan Allah a ciki. Da haka muke bisa waɗannan illoli da ke faru muke cewa to ba daidai ba ne yin haka ɗin. An fahimta ko? To ma kun san da matsalar ma take shine kan ma ya ɗauka yin haka ma addini ne, kai ɗauka yin haka ma wani addini, wata ibada ce. To ka gan zai ɗauki hana to abun ma wal bala'u ashadda kenan, bala'in ya fi girma kenan. Allah samu dace. Makon da ya gabata mun gama karatu game da kissar a khalifa ko bai'a da aka yi wa Sayyidina Uthman ibn Affan, Allah ƙara masa yarda. To misali ke cin hadisin na mun tattauna su sosai, da yake shi hadisin za mu ci gaba da haɗuwa da shi nan ma ba da yawa ba, hadisi na 352, 362, dubu za mu haɗa shi. To ma ci gaba da tattauna misali idan muka riƙe zai riƙe mana allo da yawa insha Allah ta'ala. Yau za mu shiga babu manaqib Ali bin Abi Talib al-Qurashi al-Hashimi. Wannan babin zai mana bayani game da darajoji na Sayyidina Ali dan Abi Talib, Allah ƙara masa yadda. Sai ce al-Qurashi, wato wanda shi Ali dan Abi Talib ba Quraishi ne by tribe kenan, a cikin kabilar Laraba shi ba Quraishi ne. Al-Hashimi, sannan kuma a gidan Hashimawa, dan ɓangaren Hashimawa, Banu Hashim kenan. Abil Hassan, baban Hassan, radiyallahu anhu, Allah ƙara masa yarda. Jama'a fahimci wannan abun, Allah sa mu dace. A wannan babi game da Sayyidina Ali dan Abi Talib akwai masail da yawa da ke cikinsa, waɗanda abin da ya shafi Sayyidina Ali dan Abi Talib baicin kisan Sayyidina Usman. To kisan Usman yana ga cikin karisa, wato masifa da bala'i da auka musulmi da har yau an kasa fita daga cikin wannan matsala ɗin sakamakon kisan Sayyidina Usman, wanda wannan kisan ne ya kai ga ya shafi wane? Sayyidina Ali dan Abi Talib. Domin kisan da aka yi wa Sayyidina Usman, da su wanda suka yi kisan suka mene, suka je suka tare kuma gindin Sayyidina Ali dan Abi Talib, sai tuhuma ta fara bayyana cewa za a yi wa'annan su kashe Usman kuma su cikin jama'arka baka yi hukunci a kansu ba. Bayan an ma bai'a ka zama khalifa, kamata a zahare su, a kama su, a hukunta su, a su ma aka kashe su. To daga nan fitintun suka fara. Kun ga asalin rabo kai akan Sayyidina Aliyu ta samo ne daga ina? Kisan da aka yi Sayyidina Uthman. A take ɓangare ɗaya mutanen Sham, bayan labari ya kai masu, ce to su ba sa su mu baya ba har sai fa Aliyu ya hukunta wa'annan mutanen, in kuma zai ba a ba auliya uddami wa'annan mutanen su kashe su. Za mu zo mu ji a ƙarshen babu ne ke cewa shi na tsoron saɓani, bai san, wato yana so hatta ta kullum nasu jama'a haɗu tukuna a zama abu guda ɗaya.
A take kuma mutanen Makka sukan ce, sukan tambaya ya akai aka zo har Madina aka kashe Usman. Can ma su Aisha da wai suna aikin haji suka ɓangare, suka koma ina, suka ce bari su bi su can Kufa, wanda ya warantin zuwa ga yaƙin Jamal, nan ma wance warantin zuwa ga yaƙin Siffin. Can kuma aka samu Khawarijawa sun ware su ma nan, shi ma dai abu suka haka. Sai na Ali ɗan Abi Talib ta fama, sai zama ra'ayoyi da yawa, ra'ayoyi sun yawa akan Sayyidina Ali dan Abi Talib. Zaka ya sha wahalar al'umma. Kaga sai na Abubakar da aka wanta ya bubbuge na bugewa, duk an haɗa ƙarƙashin shi. Da haka yana da kalma, yana da mabiya masu gaskiya kuma ba maƙareta ba. Umar ma musulmi suna kansu haɗe, mabiya masu gaskiya ba maƙareta ba. Usman kansa haɗa ka zo aka waran tarka-tarka, amma da Ali ya zo sai zama kawuna sun rarraba a wannan abin. Da haka ƙoƙari yake jawo nan wajen, ya jawo nan, ha jawo nan, haka aka ta ba har ya cinye shekara kusan shidan shi. Allah ya shirin shi aka zo yi shahada. Don ka kuma ta yadda aka shi Umar da Usman, Aliyu shi ma shahada yi, domin shi ma kashe shi aka yi, Khawarij suka kashe shi. Ya fito sallar asuba har ya samu ya shahada a ƙarshe. To sakamakon zaman sai na Aliyu a wani abun, to kuma in kula a khalifofin bayan rasuwar manzon Allah ya fi sauran khalifofin tsawon rai. Kun lura? Saboda Umu Abubakar ya shekara 2, wannan ya shekara 10, ko wannan ya shekara 10, shi kuma ya shekara 6. Kaga akwai yayi tsawon rai. Da haka maganganu sun yawa akai, wanda hakan ya sa sai zama wasu an kasu gida uku game da Sayyidina Ali dan Abi Talib. Akwai Ahlus Sunna wal Jama'a, mu kenan, alhamdulillah la fakhara, waɗanda suke bin gwargwadon abin da ya zo a ƙur'ani da suna su aje komai a daidai inda yake. Kun fahimta? Babu guluwi, babu takasiri, ba za mu zaƙe mu wuce iyaka ba, sannan ba za mu rage ko kaifin aza ko akaifa na ƙimar abin ko kuma matsayin da Allah aje abu ba. Muna nan gwargwadon abin da Allah ya ce, gwargwadon abin da manzo Allah ya ce, da kyakkyawar fassara da ta dace da abin. Ahlus Sunna kenan. To sai aka samu kuma su kuma wato yan bid'a ne, yan bid'a batta, su ne yan Shi'a. Su kuma yan Shi'a sai suka yi guluwi wajen Aliyu dan Abi Talib da iyalansa. Sai zama duk abin da za su yi sai sun wuce iyaka a kai. Kun fahimci wani abin ko? Suka wuce suka ce Aliyu ma shi ne kamata zama khalifa, ai Aliyu ma shi ne kaza. Kai gulu ya kai ga 'yan Shi'a har sai suka kai da shi kace shi ma Allah ne. A cikin firak na Shi'a akwai masu allantar da Aliyu. Mun kanta da ko a baya a babin jihadi, sanda Aliyu ya kama waɗanda suka ce da shi Allah ya ƙona su. Kun tuna? Ya ƙona su. Abdullahi ɗan Abbas ya ce a'a, ar gafarta malam, ya aka ce to aika sai ce a'a, ai annabi ya ce ba mai azaba da wata sai ubangijin wuta. Ashe wasu tsirarin suna ce suka ce yawwa shikenan, tun da ya azaba da to dama shine Allah kuwa. Ka ji fa, wato su ana nema a ceto su, amma sai suka ƙara dawa kuma. Ali a cikin 'yan Shi'a akwai suka kawo abu. A cikin firak na 'yan Shi'a akwai masu cewa mala'ika Jibril kuskure yayi, ba Annabi Muhammad aka aiko wa da saƙo ba, Aliyu aka aiko da saƙo. Da ya zo ya ga kamanni kawai kawai sai dan ƙara manzon Allah wai. Akwai masu wannan, ina faɗin haka ce akwai masu wannan don ba duka 'yan Shi'a ba ne, ko su mu Ahlus Sunna akwai adalci cikin mu. Ina fatan fahimta. Akwai masu masa radi aka akwai basirin ra'ayin nasu ba, amma wannan shine magana muna faɗin ku a dunkule. Firqatul mubtadi'a ar-rafida bi nisbati li Ali bin Abi Talib kenan. Wannan suka ce to akwai shi, akwai wanda suka ce ya kuskure, kai akwai wanda kuma suka zo suka ce ga yanan a cikin 'yan Shi'an da ke Najeriya. Ibrahim Zakzaky yana ga cin masu tsananin guluwi game da Aliyu dan Abi Talib, domin na taɓa ganin bidiyonsa, ina jin na saving ɗin shi ba, yana faɗa cewa Aliyu cikin halitta Allah ba mai darajar shi. Ya ce Annabi Musa bai kai Ali ba, Annabi Nuhu bai kai Ali ba, Annabi Musa, Annabi Ibrahim, Annabi Isa, wa'annan duk ba su kai Aliyu daraja ba a wajen Allah. Sai ce kai, sai ce ma dukkan wata Allah da ya ba mai daraja Ali. Wallahi na ji yadda na ji wani kuna Allah sa in gani aljanna. To inda za a faɗa sai mu ce kai ma za ka ɗan shakka ya za a yi mutum ya tashi a Najeriya wannan maganar. Amma ga ta nan ya faɗa. To wannan gulbi na aka ce kawo aya ko hadisi bai da ita. A wace aya ce Allah ya ce Ali ya fi kowa? Ba sunan shi ko da cikin Qur'ani. Ina fatan fahimta. Su kuma na annaban duk da lissafa Allah ya saukar da ayoyi kuma ya jinjina masu, ya ce su ne manyan mutane. Ka kanta sautin Safat, ka ga yadda Allah ya jinjina masu. In ya kira annabi kaza sai salamu ala fulani. Ina fatan fahimta. Ka karanta da kyau, kai hankali, ka bi Qur'ani tsaf ciki da waje, ka kanta ga irin jinjina da Allah ya wa'annan annabawa din. Suratul Shu'ara'i, suratul Hud, suratul Yunus, suratul Arafi, duka je karanta. Kaga akwai aya da tabbatar da kima daraja na wa'annan annabawa. Amma irin wa'annan abin da suke faɗa 'yan Shi'a ba aya ba hadisi. Molanka shine ƙarshen wannan babi. Zamu ji Muhammad ibn Sirina ya ce shi fa ya dawo da rakiya, dama suna shan wahala wajen ina isnadi ina kaza game da abin da ake jingina a ce Aliyu ya faɗa. Da suka ji ya faɗa sai ka ce kai shi ya huta ma, ya san duk abin da ake jingina Aliyu a ce ya faɗa ƙarya ne ma, ƙarere zankame game da Aliyu. To wannan 'yan Shi'a kenan waɗanda suke Rafida, masu zagin sahabbai da iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da yi masu kasafi cewa mazinata ne, da kuma ƙayyata cewa da kafata Abubakar da Umar cewa ba su ne khalifofi ba, da dai sauransu. Wayannan su ne nau'i na biyu na 'yan Shi'a da dukkan ƙungiyoyinsu. To nau'i na uku kuma su ne Khawarij. Su kuma Khawarij su ma nau'i ne na 'yan bida ɗin. Su suna tsitsine wane ne Aliyu, da suna kafirta Aliyu ɗin shi ma. To su sun ƙara da wata bida, shine da kafirta kuma Usman. Amma a wajen Khawarij, Abubakar da Umar ba su da matsala da su. Da wadawa suke da matsala da Aliyu da kan Usman ne zuwa baya. To suna kafirta su, suna kuma yaƙar su. Wannan jimlar wasu 'yan bid'a ne wanda suna kaman hannu, wato kan da kusan 'yan Shi'a ne akan kafirtawa da sauransu. Nau'i na uku na 'yan bid'a da aka samu su ne Nawasib, Nasibawa. Su ne waɗanda su kuma sun kafa ƙafan adawa da cin mutuncin Ali ɗan Abi Talib, Allah ƙara masa yadda, da kuma iyalansa. A su ake cewa Nawasib. To waɗannan mutane daga cikin duniya Allah ya ƙarancin su, da Khawarijawa masu kafarta Umar, Usman da Aliyu. Yana da wahala ka je ka da su a wannan zamanin ma, in kaga suna da karanci. Haka wannan Nasibawa suna da karanci ka samu sun kafa adawa da Aliyu dan Abi Talib, kuma su ba 'yan Shi'a bane. Sun yi da Abubakar da Umar da Usman. Kun gane bambanci? Sun yi da Abubakar da Umar da Usman. To kaga ina ka samu irin wannan abun? Amma an gaya mana tun da mu yawon duniya mun gani an ce wajajen ƙasashen Syria da wajajen Oman ana dan samun tsirarunsu. A bidiyo kuma YouTube na taɓa kamo wasu tsilli-tsilli irin su, ba su da yawa. Amma dai kai a Najeriya baka taɓa ganin irin wannan ba. Yawa kuma fahimci wani abu. To don haka Aliyu dan Abi Talib sai zama sakamakon haka fitintu sun fara gare shi. Da haka ake buƙatar musulmi su bayani dalla-dalla. To mu da haka abu da ke wayannan da muke su 'yan Shi'a, wanda su ne 'yan bidan da suka fi shahara akan Sayyidina Aliyu, akan matsalar Aliyu. To su kuma suna nan suna da wasu hadisai da suka riƙe suna ba su, ko dai hadisan zama ba masu inganci ba ne, kamar da muka yi bayani tun farko. Hadisin mene? Ana madinatul ilmi wa Aliyun babuha, min bayani. Ko dai hadisan da'ifai ne kwata-kwata, mawdu'ai ma, su kafe suna kafa da su wajen kafa falalar Sayyidina Aliyu, kamar da muka bayani. Duk dan shi ai hada wannan hadisin ana madinatul ilmi wa Aliyun babuha. Duk dan shi ai hada wannan abun, kuma in zai magana sai yana maka wannan magana. Suna ka ga maka sai yana maka Ali ya fi kowa ilimi. Mun ba da amsa kwanaki akan wani abun, hadisi ne bai tabbata ba. Ibn Jawzi ya kawo cin al-mawdu'at Ina fatan fahimci wannan abun. Mun faɗi kuma illoli da ke ciki, sai a nemi kasa kasa ɗin baya. To akwai hadisai kala kala suke kawo irin waɗannan gaba da falalar Aliyu da shibohi. Da haka a wannan karatun da za mu yi na Manaqib Ali ibn Abi Talib, zai kawo wasu daga cikin irin hadisan, sai mu ji fassarar suke ba su da kuma mene fassarar da malaman sunna suka ba irin wannan hadisi, sai kai amfani da basirar da Allah baka da ilimi ka ga ina ne ɓangaren gaskiya. Allah sa mu dace. Shi Ali dan Abi Talib, malaki cewa a huwa Ibnu ammi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ba shi anaku. Shi Aliyu dan baffan manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yace shaqiqu abihi, wato wato shaqiqai na mahaifin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da Ali da Abu Talib, kuna ji, da wa yake da suna Abdullahi mahaifin manzan Allah, uwa ɗaya uba ɗaya. Haka nan akwai mahaifiyar Sayyidina Usman, ita ma uwa ɗaya uba ɗaya da mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sai ce wasmuhu Abdu Manafin. Shi Abu Talib, ka san sunan shi? Abu Talib ala kunya ce ko? To sunan shi shine Abdu Manafin. Sunan Abu Talib kenan Abdu Manafin ala sahihi, a zance mafi nagarta. Walida qabla al-bi'tha bi ashar sinina. An haifi Sayyidina Aliyu kafin a aiko manzon Allah da shekara 10. Ana saura shekara 10 Allah zai aiko manzon Allah aka haifi Aliyu. Kenan sanda manzon Allah ya fara wa'azi, Aliyu shekara shi nawa kenan? Shekara 10 kenan. Kai za mu zo mu ji masu ka ce a shekara 8 ne. To kun ga annan wannan karatun in ya tabbata wannan magana kenan, a inda ku gane kenan, sai gane cewa to wancan kuskure ka ce mala'ika yayi, lalle mala'ikan nan ko Allah kiyaye. A aike ka wajen wani yaro ɗan shekara 8 ko ɗan shekara 10, ina fatan fahimta, ka nuna barjejen mutum, lafiyayyen mutum ɗan shekara 40 ka bashi. Ai ko a mutane aka wannan an yi motsuwa ko ba motsuwa ba? Akwai mental problem aka yi haka. Kuma wai aka yi wannan kuskuren, shi kuma Allah sai haƙura ta ba haka kenan ko? Ah, to kai tsakanin da Allah yanzu in na baka mukullin mota, na ce ka kawo kawuna da ke waje kaza, sai ka je ka kawo kawunka, ka zo ka ban labari, shi kenan sai a yaya kenan? Ko ka samu wani almajiri a ƙofar gida ka ce gashi an baka motar nan. Eh, ɗayan biyu ne, ko dai in na yadda kyauta ta yiwu ba sauran maganar wancan kenan, ko ba haka ba? In ko ban yadda, me zai faru? Ba da kyauta. To in dai kyauta, in dai manzan mala'ika kuskure, Allah ba zai ƙyale wannan kuskuren ba, zai gyara wannan. To ya za a yi baban Allah ya ce masa la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. To in kuma Allah ya shiru ya ce Aliyu aka aika wa aka ba wancan, kuma aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma, to kaga Allah ya tabbatar da wannan saƙon kenan. To mene abu magana kuma sabo yanzu? Allah sa kun fahimci wannan abu. To Aliyu na dan shekara nawa? Shekara 10 aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi sa muke cewa da ƴan shi'a suke cewa Aliyu ya fi wa kowa gudunmawa a musulunci, muka ce wallahi tallahi Allah ya san irin san da muke wa Aliyu dan Abi Talib a zukatanmu, amma wallahi ba za ka iya kwatanta gudunmawar shi da gudunmawar sauran sahabban da suka ba manzon Allah ba, musamman Abubakar Siddiq. Yanzu gudunmawar da ɗan shekara 8 zai ko shekara 10 zai kai gudunmawar da ɗan shekara 37 zai ba da? Domin sanda aka fara wa'azi, Abubakar fa yana da yayin sun girma Aliyu. Sanda annabi ya fara wa'azi, Abubakar shekara 37, 37, don shekara 3 tsakanin sayyida Rasulullahi da kuma Abubakar Siddiq. Kuma ku auna ku gani, a zaman Maka ko dungure Aliyu hanci ba a yi ba, balantana a mai duka, ko ba haka ba? Sai ya fito yana cewa ba mukan tare ko hadisi nan ba, wani sahabi ya fito a Muslim ne, a Muslim ya dawo yana ya zo yana son ya ji haƙiƙanin wa'azin manzon Allah. Dimad ko ya aika ɗan garin su aka dawo bai, sai ya tashi ya tafi. Ali ya ringa yawo da shi, yawo kwaro ko yana yawo Aliyu, ba wanda ya ce kanzil. Amma Abubakar har sai da aka sumar da shi, ina fatan fahimta, da gumu ta gumu sai da ya gudun hijira, da ƙyar ibn da ginna ko da ginna ya dawo da shi ina Ya dawo da shi a bisa alfarmarsa. Haka kuɗin shi yake ɗiba, da shi ake zuwa wa'azi. Idan za a je wajen presenting na da'awa, manzo Allah da shi ke zuwa. Sau da yawa annabi ya tafi wajen da zai ce masa, Abubakar, kai ne ka san ƙabilun Larabawa, ka san sirrin ƙabilun Larabawa, wannan wace ƙabila ce? Abubakar sai ce wannan eh, ai Banu Amir kenan, su ne kaza da kaza, akwai wani a cikinsu, akwai wane, wane shugaban su ne, ana jin maganar shi, wane ba a jin maganar sa kaza. In ya ba manzon Allah brief akan wannan kabila, wani lokacin annabi magana, lokacin Abubakar, annabi ya ce Abubakar tashi kai masa bayani. Abubakar ya tashi bayani ya bayani. Za mu kanta da kwanan Bukhari, ina jin a cikin kitabun Naqib za mu karanta ku ji. So kaga yaushe zaka kwatanta wannan gwargwame wannan da wannan, in ba da rashin adalci ba ko kuma jahilci ba? Ai ba ɗaya ba ne. Ina fatan fahimta. Amma kamar da al-Imam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah ta'ala ke cewa wali kullihim fadlun wa qadrun sati'un lakinnama as-siddiq minhum afdalu. Kowanne cikin sabon manzan Allah yana da kima, yana da falala da aka samo a hadisan manzan Allah kamar hasken rana. Amma in ka haɗa ka ce to a dunkule waye ya fi kowa cikin su, ya ce to as-siddiqu afdalu. Dan kuma wani abu Allah samu dace. Wannan sai yake cewa wa kana qarrabahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Ya kasance Aliyu manzon Allah sallallahu alaihi shi ne shi a gidan shi ya tashi min sigari tun yana ɗan ƙarami, liqissatin madhkuratin fi siratin nabawiyya, saboda ta kissa da aka ambata a cikin sira ta annabi, misali sira ta Ibn Hisham, shine sanda manzon Allah sallallahu alaihi ya tashi wajen Abu Talib. Abu Talib a cikin Quraysha Allah bai sa mai kuɗi ba ne, baya da ƙarfin tattalin arziki, zama yana da yara da yawa. Manzon Allah sai ya samu baffansa Abbas da Hamza da waye, ce to kun ga dan uwan da naku ni kuma baffa nawa bai da hali, ga yara sun mashi yawa, da aka mu sauƙaƙa matsalin, kai Abbas ka ɗauki wani, Hamza ka ɗauka, ni ma in ɗauka, mu rage mai nauyin yaran nan. Da haka manzo Allah sai ɗauki Sayyidina Ali mai da shi gidansa. Shine ke faɗa liqissatin madhkuratin fi sira, saboda kissa da aka ambata a cikin sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fala zamahu mundu sagarihi, sai manzon Allah Ali ya lazumce shi tun yana ƙarami. Falam yufariqu ila an mata, bai rabu da shi ba har ya rasu. Har rasuwar manzon Allah Aliyu dan Abi Talib suna mene? Suna tare da wa? Suna da Sayyidina Ali dan Abi Talib. Na'am. To haka kuma Abubakar har manzon Allah ya rasu ba su rabu da manzon Allah ba. Kun gani? Kafin a haifi Aliyu dan Abi Talib radiyallahu anhu, Abubakar suna tare da manzon Allah. Kuna lura da magana kuwa? In magana tarayya ce, na'am, wannan yana yaro a gida, wannan kuma abokin shi ne tun suna ƙanana suke tare, barbu da shi ba har suka mutu. Mun kanta da kuwa ba, kusan kullum manzon Allah yana gidan manzon Sayyidina Abubakar, kullum sai sun haɗu, irin abutan nan ta dandali. Don haka manzon Allah daga fitowar shi gida bai ga kowa saƙon nan ba sai wa? Sai Abubakar babban amininsa, kuma bai ba da shi ba, ana gaya mai ya ma zai amsa. Kun fahimta? To amma kan wani ga cewa an soke maganar fala Aliyu, a'a, zaman Aliyu a gida irin na manzan Allah ba ƙaramin alkhairi ba ne, domin babban mutum ne mai daraja, annabin Allah. Tun manzan Allah na ɗan ƙarami an san ya tashi da halaye na gari da daraja. Don haka da ya tashi, ya tashi a waje da zai samu tarbiyya. Shi sa Aliyu ɗan Abi Talib bai samu irin tarjiya irin wani abubuwa ba na harkokin maguzanci da sauransu. Malam kai shi waje. Kun fahimta? Allah samu dace. Falam yufariqu al mata, bai rabu da shi ba har ya rasu. Suna tare da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Abubakar ma suna tare da manzon Allah tun yana ƙarami, tun suna matasa har sai da manzon Allah ya rasu din. Wa ummuhu, mahaifiyar Sayyidina Ali dan Abi Talib, Allah kara masa yarda, sunanta Fatimatu bintu Asad bin Hashim, wato Fatima yar Asad yar Hashim. Daga nan za ku mace kenan ita ma mahaifiyar Aliyu ba Hashima ce kenan.
Ko sai ce wa kanat ibnati ammati abihi, ta kasance yar baffan mahaifinsa ce. Wa hiya awwalu hashimiyatin waladat hashimiyin, ita ce barkon bahashima wadda ta haifi bahashimi, wato a kabila ɗaya suka haifi, aka haifi ɗan cikin ƙabilar, amma galiban wannan kan je Madina auro, wannan auro a kabila kaza na kabila, amma ita ƴar gida ce duka suka haifi sai na Aliyu. Wa qad aslamat wa sahibat wa matat fi hayatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ta musulunta sannan kuma ta zauna ta abokanci manzon Allah, ta zama ba sahabiya har ta rasu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, kun gano wannan karatun ko? To akwai wata magana ta adalci wanda in ba ahli suna ba inda zaka ji ta, barka ji ta yanzu. Yace qal Ahmad wa Isma'il Qadi wa Nasa'i, Imam Ahmad ibn Hanbal da Isma'il Qadi da Imam Nasa'i rahimahumullah ta'ala, wa Abu Ali an-Naisaburi da Abu Ali an-Naisabur, lam yarud fi haqqi ahadin, ko lam yarid fi haqqi ahadin min as-sahabati bil asanid al-jiyad. Yace ba wani sahabi da wasu falalarsa ta zo a cikin hadisai da isnadai masu kyau aksara mimma ja'a fi Ali, sama da wanda ya zo a game da Aliyu dan Abi Talib, Allah ƙara masa yarda. Wannan malamai ne, ba 'yan Shi'a ba ne ke faɗan wannan magana, malamai ne Ahlus Sunna. Imamu Nasa'i ma an ba manta ba, su ga shi ƙasar Filistin ne ko ina ne, yana ga cin inda ya sha azaba kan Tafsir Alamin Bala, dukan tsaya kai mai ana tsammani ya suma, saboda ya rubuta littafi sunan shi Khasa'is Ali. Ina jin ya kai girman haka, Khasa'is Ali. Zuwa ya tadda wasu na ta zagin Ali dan Abi Talib, yayi ƙoƙari wa'azi, ga wa'azi ba zai isa ba. Wanda muke katin da aji da su na kitabu ta Ibn Khuzaimah, wannan katin da su mako da ya wuce, cewa yadda ake magance matsala in ta taso, ku ga wata bid'a tana fa, za ku karantar ne ku yi attaki din bid'a din, sai ku maza ku rubuta littafai da ke raddin wannan bid'a din. Kun gane? A faɗa da baka sannan a rubuta ba tare jin tsoro ba. Da haka da Ibrahim Nasa'i ya ga cewa ƙasar nan Sham gashi ana ta zagin Aliyu, sai ce a wannan ba zai yi ba. Ita ce Aliyu mutumin kirki ne, ya za ku nemo ƙirƙirin faɗa ku cewa maƙiyan juna ne bayan Allah ya ba mu labari cewa masoyin juna ne? Aka ce mala ina ya ce gani Allah ce Muhammadu Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari hama'u bainahum. Allah ya ce suna da tsani akan kafarai amma masu rahama ne tsakaninsu. Allah ya ba da shaidar masu rahama ne, ko kun ce a da'u kisha za a yi wannan abu. Ya jawo aya dai ga shi da ya rubuta littafi Khasa'is Ali. Ana ɗauka sai aka ce oh, wannan shi ma na faɗa da daula Umayya, ai shi ma wannan yana ba ɗan hannu ba ne, ba ɗan fati ba ne, ai mai kaza. Aka mai dukan tsaye, aka kore shi da ƙyar ya fita. Wataƙila jin ma ba shine ba da ƙyar ba shine ma sanadiyar shine sanadiyar rasan shi ko akan kare falala Aliyu, Imamun Nasa'i rasa rai. Amma in sai a same ka wace ko ba ma san Aliyu, ba ma san Ahlul Baiti. Ga malam Ahlus Sunna Imamun Nasa'i, ga littafin shi nan a baya tun daga nan fa gashi nan fa ya rubuta Khasa'is Ali. Ko ba shi kadai rubuta littafi aka Khasa'is Ali ba, aka mai duka aka rubuta aka yarsa rayuwarsa. Ina fatan fahimta. To wannan Ahlus Sunna suke da wannan adalcin kawai. In yan Shi'a ne irin Yahudawa suke, shine in abu ya zo wanda zai faɗa falon sai su done. Ina fatan fahimci wannan abun. Shine mallan ke cewa wa ka'anna sababa fi zalika annahu ta'akhkhara. Imamu Ibn Hajar ke cewa mai wa sanadiyar samun ruwayoyi da yawa game da falala Aliyu saboda rayuwar shi ta jinkirta, ta yi tsawo. Waqa al-ikhtilafu fi zamanihi, saɓani ya auku a zamaninsa. Wa khuruj man kharaja alayhi, da fitawar da tawayen da wani suka mai tawaye suka yi. Wa kana zalika sabab lintishari manaqibihi min kasrati man kana bainaha min as-sahaba. Dan haka ruwayoyi game da darajojin Aliyu suka yawaita daga waɗanda suke raye cikin sahabbai suka ga komai. Da haka da kansu ce maka annabi kaza ya faɗa gaba da ai kaza aka faɗa daga Aliyu, saboda raddi ga mene masu ƙoƙarin su naƙasa ƙima Sayyidina Aliyu dan Abi Talib, raddan alaman khalafahu, saboda raddi ga wanda ka saba masa.
Fakanan nasu da'ifataini, malam suka ce malamai sun mutane suka su gida biyu, lakin al-mubtadi'a qalilatun jiddan. Sai ce a wancan lokacin yan bid'a kaɗan ne har yanzu. Har yanzu yan shi'a su ne kaɗan a cikin al'ummar musulmi. Kun fahimta? Sun makana min amri Ali ma kana fa najmat ta'ifatun ukhra harabuhu thumma ishtadda al-khadabu fatanaqqasu wa takhadhu la'anahu ala manabiri sunna wa wafaqa al-khawarij ala bughdihi, zuwa ƙarshen abin da malam ya faɗa akan wannan daraja na Sayyidina Ali dan Abi Talib, Allah ƙara masa yadda. To wannan kun ga adalci kenan. Ina ganin kun fahimci wannan karatun ko? To sai mu karanta hadisan da malam ya kawo. Malam cewa qala annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam li Ali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Sayyidina Ali Abi Talib, anta minni wa ana minka, kai ɗin nan wato nawa ne kuma ni ma naka ne. Anta minni wa ana minka, wato kai nawa ne ni ma naka ne. Annabi ya faɗi wannan, mun kanta wannan hadisi a baya a Umratul Qada. Abin da ya faru da aka zo Umratul Qada, yar gidan Sayyidina Hamza sai ta taho tana kuka cewa ita ma a tafi da ita, a tafi da ita Madina. Sai aka samu mene argument tsakanin za su ɗauka. Ali ya ce shi zai ɗauka, kun fahimta? Jafar ya ce mene shi zai ɗauka. Sai wane ko na uku? Eh, ban ji ba. A'a, Zaidu maula Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kun tuna? Zaidu ce ai shi ma kun samu. Zaidu ce shi ma in ba haka ba ana rikicin yan gida, me naka a ciki? Ko ba haka ba? Aliyu da Jafar in sun ce a ba su yar gidan Sayyidina Hamza, yar gidan baffan su ce suka ce a ba su. To kai kuma Zaidu a matsayin me zaka je kenan? To wai gano sirrin da aka haka, dalili ya sa Zaidu ya ce shi ma a bashi.
Shi ma ɗan gidan manzon.
Mu'akhat ne manzo Allah ya kula tsakanin Zaidu da Hamza. Kun fahimta ko? Da haka to shi yanzu shi ma a matsayin dan uwan shi ne yake wannan magana. Shi da manzo Allah yake cewa kai dai Aliyu kai na wani ma naka ne, amma yana ba taka. Kai kuma Usama dan uwanmu ne a musulunci kaza kaza, amma ba na jini ba ne. Amma kai Jafar ai uwarta ma na ƙarƙashin ka, ko kuma kan uwarta kaje abin nan har kawo al um al khalatu bi manzilatil ummi. Kun ji dalilin faɗin wannan hadisi na ana minni wa anna minka, dukkan magana ce ta lallashi akan wayannan magana. Za mu ba da amsa kamar da Ibn Taymiyyah ba da amsa ga wannan magana din cewa to wani yana Ali ya fi kowa kenan. Ko mun ci wani abun ko? Za ku ji akwai wasu ma da manzon Allah faɗin haka a kansu. Sai malam ya ce wa qala Umar tufi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa anhu radin. Umar ya ce ai Allah ya anshi ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alhalin manzon Allah ya mutu yana mai yarda da gamsuwa da Ali dan Abi Talib. Kuma ci wani abu? Ishara akan mene? Hadisin da muka gama. To amma fa kun baka lura ba sai ka ɗauka Umar ya faɗo na a haƙƙin Ali ne shi kaɗai ko? Ai ba haka ya faɗa ba. Wannan tasarrufi ne na Imam Bukhari. Lissafa yi Ali dan Abi Talib, Usman bin Affan, Sa'd bin Waqqas, Zubairu, Abdurrahman, Talha, a Abu Ubaida, ya ce wa abada Ubaida bai da rai. Talha ko sai ya ce wa'annan kada mulki wuce domin su ne manzan Allah ya kwanta sai yana mai yarda da su. Kun fahimta? Su duka ce yana mai yarda da su. Amma tunda ana magana kan Ali ne shine sai ce tuwfi rasulullahi huwa anhu radin. Da haka zai iya cewa tuwfi rasulullahi huwa an Usmani radin, tuwfi rasulullahi huwa an Abdurrahmani radin, tuwfi rasulullahi an Zubair bin Awam radin. Allah ya sa kun fahimci karatun. To malam sai ke cewa qala haddathana Qutaybah bin Sa'id qala haddathana Abdul Aziz an Abi Hazim an Sahl bin Sa'id Sa'ad radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala la'udiyanna ar-rayata gadan rajulan yaftahu Allahu ala yadayhi qala fabata an-nas yadukuna laylatahum ayyuhum yu'taha falamma asbaha an-nas gadaw ala rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama kulluhum yarju an yutaha faqala ayna Ali ibn Abi Talib faqalu yashtaki aynayhi ya Rasulullah qala fa arsilu ilayhi fa'atuni bihi falamma jaa basaqa fi aynayhi wada'a lahu fabara hatta ka'annahu lam yakun bihi waja'un fa'atahu ar-rayata faqala Ali ya Rasulullah uqatiluhum hatta yakunu mithlana faqala unfudh ala rislika Hatta tanzila bisahatihim thumma ad'uhum ila al-islam wa akhbirhum bima yajibu alaihim min haqqi Allah fihi, fa wallahi la an yahdiya Allah bika rajulan wahida khairul laka min an yakuna laka humrun na'ami. Wannan hadisi kamar da kuka ji shi, malam ce haddasana Qutayba bin Sa'id, malam Qutayba dan Sa'id ya roto wannan hadisi, ya ce shi kuma haddasana Abdul Aziz, Abdul Aziz ya roto hadisin an Abi Hazim, Abi Hazim an Sahal bin Sa'ad, daga Sa'ad dan Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu anhu, Allah kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, ya ce lalle manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya ce la u'tiyanna rayata gadan, gobe gadan kenan, in Allah zan ba da wannan tuta, arraya da alif da lam kenan ma'arufa, kun fahimta? Wannan tuta gobe zan ba da ita ga wani mutum, shine rajulan, ga wani mutum da yaftahu Allahu ala yadihi, Allah zai bashi nasara, shine Allah zai bashi nasara yaƙin. Na faɗa ka ne saboda ishara, na san kun manta wataƙila. Arraya ɗin mun kanta a kitabul jihadi ko babun da ke magana akan tutotin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine tuta ce da aka je yaƙi Khaibara ne ko ina ne a yaƙin Khaibara, annabi ya ba Abubakar cewa jagorci zuga a tafi, aka je aka buga aka buga ba a ci nasara ba, aka dawo. Aka ba Sayyidina Umar, ya je aka buga aka buga ba aka dawo. Shine annabi ya ce to gobe zan ba wanda Allah zai bashi nasara. Wannan kuma zalika fadlullahi yutihi man yasha, wannan fala ce ta Ali. Annabi ya ce kuma Allah zai ba da nasara idan ya je. To me yasa annabi ya ɓoye sunan bai ce la'udin rata aliyin ba? Ina fatan fahimta. Tashwik, kowa ya yana so ya zama shi ma. Ai Allah ya ce Allah na son musabaka akan alkhairi, almunafasa akan alkhairi ana so, amma hassada da abin da yake kama da haka shine aka ki. Za a gina masallaci sai kai fatan bari ka kafi kowa ba da gudunmawa mai yawa a masallacin nan, ba wai don riya ba, don ka fi kowa samun lada mai yawa a masallacin. Wannan ba laifi ba ne. Shi yasa daji yaƙi annabi ya ce a kawo sadaka, Abubakar ya kwaso dukiya da yawa gaba ɗaya kawo, Umar ya kawo, ce ni ko sai na buge Abubakar. Kullum aka ce a kawo, Abubakar ke gaba sai ya raba dukiyar, sai ya kawo rabi. Yana zuwa aka ce ai Abubakar duka ma ya kawo. Ina fatan fahimta. Mun kanta da kuwa ba ya ce Abubakar mutum ne mai rigirgi a wajen aikin alkhairi. To wannan ana ta shi munafasa. Kuna aji sai wani aka ce an baku hadda yau, sai ya zo ya kawo hadda rimi-rimi ba tuntuɓe, a ce suka ce tab, ai ko gobe sai na buge shi in Allah da gobe ni rubu'i ma bi zan kawo. Sai ka je ka dage ka dage. Yanzu riya ce wannan? In kai soko ne suka ce ba riya bace wannan, wannan munafasa ce, ana son shi a musulunci. An zuba tsere wani wuce ka, sai ka kwana training saboda kana so gobe kuma kai zaka wuce shi. Wannan duk munafasa ce, abin da ake so a musulunci. Wani ya kera kaza, ina fatan fahimta, kai kuma barka ce barka kera abin da ya fa nashi, duk munafasa ce. Matuƙa hasada ba ta a cikin wannan abun ba. To shine sai annabi ya ma sa masu wannan shauƙi din. Fabatan nasu ya dukuna lailatahum, mutane suka kwana a dar nasu ya dukuna, suna tattaunawa, suna kutsa cikin wannan lamari. Ayyuhum yu'taha, waye a cikin su za a ba? Addauk shine kutsa cikin abin da baka da ilimi cikakken shi akai. Wani ce to muna ganin watakila Abu Ubaida za a ba, a Usman ne, a wa ne, to kuke gani ya kamata a ba? Saboda Ali bai da lafiya, ba su ma taɓa kawo shi a cikin lissafin ba. To wanda bai da lafiya na gida kasa fitowa gida, ana magana da aje jihadi, kaga ba za ka a cikin lissafin kwamandoji ko ba haka ba? Da haka ba su da ba shi a cikin lissafin wanda suke lissafi. Sai ya ce falamma asbahan nasu, da mutane suka wayi gari, gadau ala rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai suka yi sammako wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kulluhum yarju an yu'taha, kowa na so a bashi, yana fatan a bashi wannan tuta din. Kun fahimta? Hadisin gaba zai gaya mana daga cikin abin da ya ƙarfafa su wannan abin shine annabi ya faɗa magana cewa wanda zai anshi tutar nan Allah na son shi, yana son Allah, annabi na son shi ma na son manzon Allah. Dan Allah ba zai burin wannan abin ba. A wannan ruwaya sai na Umar ce shi bai taɓa burin imara ba sai a wannan ranar. Shi yasa ya zo da wuri shi ma ko a bashi da a ce to ƙara komawa dai. Allah sa mu dace.
Sai ce faqala, sai annabi ya ce aina Ali ibn Abi Talib, ina Ali dan Abi Talib? Faqala, suka ce yashtaki ainihi ya Rasulullah, ai ya manzan Allah yana fama da ciwon idanu, ya hana shi fitowa gida. Qala, sai ce fa arsilu ilaihi, ku aika zuwa gare shi, fa atuni bihi, ku zo min da shi. Da haka aka ce mutane suka bazama, aka je Aliyu manzan Allah na kiranka. Haka suka kakkamo shi, ido na ciwo ba ya ko Apollo ne ko mai gashi nan, aka je kakkawo, aka zo da manzan Aliyu gaban manzan Allah. Falamma da Aliyu zo, basaqa fi ainihi, manzan Allah sai kaki, sai tofa a idan Sayyidina Aliyu, kar ya tofa. Kaga ba da rashin lafiya ba, duk sabai kwashewa za su shafa, amma wannan na Aliyu ne. Ina fata mun fahimci wannan abu. Kun san sabai da annabi ya kaki ko majina za ba su fa suke su kanshi, majinar manzo Allah ba ta faɗuwa ƙasa. In kai baka samu ba sai ka shafi na abokinka. Ina fatan fahimta. To irin wannan ne waliyai suke so a yi musu suma. Allah kyauta. Ina fatan fahimta. Eh, Allah kyauta mala. Eh, amma na manzon Allah kam to za mu yi sufa mu ɗiba ba dan haɗama ba, sai ka buɗe bakin kai shige. Amma kan ka haɗa kowa ka rasa mai. Ina aka ce haka sabai suka ce mun kan tara kowa in wannan bai samu sai shafa na manzo Allah, shi na abokin da shafa shi ma sai dan shafa haka. Wannan game da manzon Allah halas. Ina fatan fahimta, an yi kuma manzon Allah ya tabbatar da haka din. Amma baicin shi ba wani sahabi mai kima da aka taɓa wa haka, wala Abubakar, wala Umar, wala Usman, wala Ali, ba wani sahabin da aka irin wani abun. Kuma suna yin kaki a cikin sahabbansu, suna mene zubar da majina a cikin sahabbansu, suna yin alwala su rage a cikin sahabbansu, duka ba wanda ya masa haka. Da wannan aka mace to wannan abun khususiya ce ta manzon Allah. Amma 'yan bidan ƙarshen zamani su kuma suka ce a za a yi wa kowa. Amma ɗaliban manzan Allah da suka yi abin suka kwafa, su ba su yi wasu ba, sannan kuma ba su bari ayin wasu ba, ba su kwashi albarma wani ba su irin wannan abun ba. Yan baya kuma sun ce sun fi su ilimi, ya halasa. To dan Allah da ku da sabai wa fi ilimi kenan? Su ba suka rubuta wannan karatun. Dan Allah in sunna ce, in daidai ne, me zai hana manyan tabi'ai ba su yi wa da ƙananan da tsakiya ba su yi wa sahabbai ba? Ko dai sun ƙi masu ne saboda daidai ne, ba sa son su ne, zai yiwu? Ko kuma sun ƙi masu ne saboda ba abun ba daidai ba ne? Wanne ne fi kusa da daidai shari'a da daidai? Kuma ba su yi masu ba ne saboda ba daidai ba ne yin haka ɗin. Kuma suna da wa'annan hadisan su ma wa'annan tabi'a da tabi'i tabi'ina ɗin. Allah samu fahimta. Amma sai ce maka to ayyu annabi, to kai ma annabin ne? Allah ya kyauta. Domin su yan bida kullum yan runto ne ga manzan Allah. Manzan Allah maka za to shi ma za su sai sun kaza. Har Madina suka yi, annabi na da Madina, su ma suna da Madina. Allah kyauta. Ai duk wanda ya je wannan Madina ya shiga uku kuwa. Mu dai Allah ka kai mu ta manzan Allah. Allah alaihi sallama. Sai ya ce fa basaka fi ainihi wa da alahu, annabi ya kaki tofa a fuskarsa, a idanunsa, annabi ya mashi addu'a. Fa bara'a, nan take sai warke kaman ba ciwo din. Ina fatan fahimta. To yanzu muna so in gaske walitakan ne, kai ma a zo a samu kafin ungoku, kai ma kai kakin ka tofa mu gani, ko ba haka ba? Sai a zo kakin mu ga inda suke, ai akwai sarkin makafi, a kira shi tara makafin gani, a ce ganu wali mai kaki irin na manzan Allah ya tattofa mu gani. Wallahi sa maka sandan na ta makafi su rarraɗe ka kawai. Ya ce ta ka allam yakun bihi waja'un, kai ka ce bai taɓa ciwo ba ma. Ka ji ka san waraka ai hankali take zuwa ko? In aka yi maka allura malaria ai zaka ga jin zafi, abin na sauka na sauka zuwa gobe jibi ka warke. A shi manzan Allah ne wannan addu'a a lokacin abin duk ya yanke gaba ɗaya. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Qala, sai yake cewa fadahu rayata, annabi sai ba shi wannan tuta din. Fa qala Ali, sai Ali ya ce ya Rasulullah, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, uqatilu hatta yakunu mithlana, zan yaƙe su ne har sun zama irin mu, mu masu imani da Allah da kai da Alƙur'ani. Annabi ya ce unfuz ala rislika, nan yadda kake ka kama hanya ka wuce, hatta tanzila bisatim, sai ka dira ka sauka a farfajiyar garin, shine sahatihim, thumma du'uhum ila islam. Amma ka je ka faɗa musu da yaƙi, Ba da gaza ka fara yaƙi ba, ka kira zuwa ga addinin musulunci. Wa akhbirhum bima yajibu alaihim, ka ba su bayani da labari game da abubuwan suka zama wajibi a kansu, min haqqin lahi fi, na haƙƙin Allah a cikin sa. A cikin waccan ruwaya ta Mu'adh ya ce addu'ar da aka fara shine shahadatu Allah ila illallah kaza da kaza kaza. To a nan ma ka je zaka mu kira zuwa ga shahada, zuwa sallah, zakka da sauransu. Yace fa wallahi, na rantsi da Allah, la an yahdi Allahu bika rajulan wahida, a ce Allah Maɗaukakin sarki ya shirya mutum ɗaya, bika ai bi sababika, sanadiyar wa'azinka da karantarka Allah ya shirya da wani ya kintsu. Dan wiwi ne daina shan wiwi, dan sholi ne daina shan sholi, dan ƙwaya ne daina shan ƙwaya, dan maɗigo ne ko dan mai sunan abu ma wannan luwaɗi ne dai luwaɗi, ko ɓarawon gwamnati ne tuba da sata kaɗan gwamnati, ko ma ba musulmi ne zo ya musulunta a hannunka. Wallahi khairul laka min humurin min an yakun laka humurun na'am, yafi maka alkhairi fiye da a ce kana da jajayen raƙuma. Musulunta mutum da yafi maka wani abu. Kwatancen da manzo Allah ke shine su jajayen raƙuma wata dukiya ce a bar ƙauna. Na farko dukiya ce, sannan kuma a bar ƙauna. Yanzu ban san da mu ce da mu a wasu wurare ya danganta wurare daban-daban ne. Wani wurin za ga a ce gidaje da kaza mutuna shi shine dukiya ce a bar ƙauna, za ga kowa ƙoƙarin da yake kenan ko. To idan ka je wajajen Potiskum kenan da Gombe, za ga kuma tireloli su suke gasa, ko ba ka ba ne ba? Yauwa, a ce da tirelar shi 20 ta koma 30, to wannan su ne duke tafi so a wajensu. Amma dan ka ce yana da gona guda 30 ba wani abin ne sha'awa ba. To ƙarshen tan ka je wani kan kuma su gona ita ce abin sha'awa. To shine su a wajen Laraba jajayen raƙuma abubuwa ne a bakkauna masu kima da daraja. Shine annabi ya ga musu misali da wannan, mutum ɗaya shiri a gare ka ya fi maka tarin raƙuma jajaye uncountable, ba a faɗa ko guda nawa ba, birjik akalla dai riga gashi nan ya fi maka. Ai ko raƙumi ɗaya ne ka samu, baltana jam'i ne annabi ya kawo humur na'ami, raƙuma masu yawa jajaye. Kamar dai za a ce maka ya fi maka a ce kana da tireloli ba iyaka, mutum ɗaya shi a gare ka. Wannan yana ga kina kanta da fallar da awa fi sabilillah kenan, kira zuwa karantarwa ga Allah, zuwa ga Allah madaukakin sarki. Shi sa ustazai, Allah muku albarka ya ƙara muku albarka, shine ku tashi ku yaɗa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku tashi ku yaɗa karantarwar manzon Allah lungu da lungu. Kar ku rena inda za ku faɗi saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ku rena ilimin ku, amma ku faɗa a iya abin da kuka sani. Kuma kar ku zama masu faɗa da mutane, don za ku faɗa za a ce ƙarya ne, wani zai ce kaza, yaushe kai karatun, ba kwanan muka fara ganka da wani ɗan littafi ba, ka fara kaza, za ka ji wani abubuwa ɗin. Wani wajen kuma za ka faɗa shi ta maka godiya, Allah saka alkhairi, oh ɗan gidan mawala ya zama Allahu akbar, Allah saka ji an ce Allah salati 10 baban shi addu'a. Ina fata an fahimci wani abun. Wala ka ku wasa da wani abun, da'awa abu ne mai alkhairi. Allah samu dace. To wannan hadisi fada'il alaƙa shi da babun a fili take cewa la'u'ina rayata rajulan gadan. Bar mu kanta hadisin gaba sai ya fito mana karatun fili. Malai shi qala haddathana Qutaybah bin Sa'id qala haddathana Hatim an Yazida. Lokaci ya ƙure, saura minti 2 ne kawai ko ina ganin za mu haƙura da wannan da in Allah kai mu gobe sai mu tashi a daidai wannan hadisi da sharhin sa. Abin da ka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran mu da ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.